Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji zuɗin wayar Laila ya ɗan taimaka mata sosai, da alama sun ɗan sake shiga wajen da network ya dawo. Dan ɗaga fuskar wayar tayi tana saurin mayar da ita ta kife. Ta kalli Rayyan ta ga ya mayar da kanshi, idon shi a rufe suke kuma. Duk da haka zuciyarta kamar za ta fito saboda bugun da ta ƙara. Saƙonnin duk daga group ɗin Sirrin Ma'aurata Zalla ne. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Daga Sirrin Ma'aurata Zalla yake fitowa, group ɗin da tun tana hangen su Nana da ƙawayen sun tattaru a ajinsu ana shewa ana kuskus a kai, cikin yanayin da ya bala'in jan hankalinta har ta fara leƙen su. Ba sai an gaya mata ba, ta san su Nana sun girme ta, kamar ba su yi nasarar da ta yi ta samun makaranta da wuri ba. Da yake sun jima suna son yin magana da ita, tana sha musu ƙanshi don yanayin wayewarsu bai daidai da ra'ayinta ba. Har group ɗin ya zama sanadin da take kula su. Ranar da aka saka ta wuni ta da waya a cikin aljihun wando. Sai take ganin duk wani saƙo da yake shigowa ta manhajar WhatsApp ɗinta kamar wani na kallon kalar abin da take gani take kuma karantawa da bai kamata ta yi ba. Ranar nan da Aina'u Mardiya da suke kusa da ɗakin su, sanda ta shiga a yi mata kitso suna hirar waya, sai ta ji kamar da ita Aina'u take. Kasancewar ta ɗaliba ita ma 'yar aji 4. Sauran 'yan ɗakin nasu ma duk 'yan aji 4 ne. A cikinsu kuma Dina ce takan mata kitso, wata 'yar asalin garin Kaduna, yaren Bajju, ta ji Hausa kamar Bahaushiya. Hirar illar wayar da tafi amfaninta yawa a zamanin suke yi. Aina'u tana faɗin, yanzu fa zamanin nan ya zo kana iya ƙoƙarinka akan tarbiyyar yaranka, kana tsaye ba dare ba rana da addu'a don neman kariyar abin da baka gani ba. Wayar hannu na warware maka tufka. Ɗayar 'yar ɗakin sa Aina'u, Kamila, na ta karɓe zancen da cewa, wallahi abin da tsoro, idan baka kai zuciya nesa ba, waya tsaf za ta zama halakarka. Ka hana yaranka waya, wani ƙaton banza ya yaudare su da kwaɗaita musu ita a waje. Taɓa baki Dina da take wa Laila kitson ta yi. Idan ka ba su ma ba tsira kai ba. Kin san wani group da na gani kwanaki kuwa? Hankalina ya yi bala'in tashi. A wayar ƙanwata na gani, na sa mamanmu ta karɓe, amma na ƙi nutsuwa. Sosai Laila ta takura, tana jin kamar da ita suke, kamar wata ta leƙa wayarta ta ga abin da yake faruwa. Ta ga tarin labaran da bata taɓa cin karo da abin da ya girgiza duniyar yana riƙe tunaninta irin kalar labarin ba. Abin da take hasashe ne ake nuna mata yanda yake faruwa cikin yanayin da bata taɓa hangowa ba. Ita kuma Allah ya yi ta cikin jerin mutane masu bin ƙwaƙƙwafi. Dole ne tana sauka gida za ta faɗa ma Nana za ta fita daga group ɗin idan sun koma makaranta sai a mayar da ita. Saboda mami na da kula, mami na kuma da bincike. Kuma a karo na farko zuciyarta a tsorace take da mami ta ga wannan group ɗin. Rayyan da ya ƙara damtsa hannunta yana murtsa yatsunta ya yanke mata tunaninta don yanayin da ta ji har tsakiyar kwanyarta. Sai yake tuna mata ɗaya daga cikin labaran da ake tattaunawa a kai jiya a group ɗin. Wani abu da ya tsaya mata a maƙoshi ta haɗiye. Tana jin wani irin yanayi da ba ta da fassarar shi yana saukar mata. A haka suka shiga garin Kano tana jin ta sama-sama. Aisha suka fara saukewa suna wucewa gida. Sanda suka sauka ƙafafuwanta babu ƙwari take jin su. Rayyan kuma bai jira ta ba ya shige gida. Haɗa idanu ta yi da Bilal da yake binta da kallo cikin wani sanyin yanayi kamar yana son karantar ta har zuci. Ka sha maganin ciwon kan, ta faɗi tana wuce shi. Launin idanuwan shi sun canza, shi yasa ta gane kanshi ne yake ciwo. Barin shi ta tsaye kamar bata yi komai ba, kamar bata taɓa zuciyar shi ba. Tunda yake tashi yake ɗan jin ciwon kan, amma ita da Rayyan ne suka ƙara mishi wani sabon ciwon kan. Ta kula kamar ko da yaushe, ta kuma gane kanshi yana ciwo. Numfashi ya ja yana fitarwa, kanshi kamar zai buɗe. Cikin gida ya shiga shi ma suna fitar da jakunkunansu daga baya. Su Rayyan ne suke makaranta, su ne da karatu, amma Ayya ce take ramewa saboda tunani. Duk yadda Bilal yake jaddada mata lafiyar su Rayyan ɗin ƙalau, hankalinta ya kasa kwanciya. Asalin abin da take son ji Bilal ba zai faɗa mata ba, balle kuma tunda suka tafi ɗin ba su dawo ba sai yanzu da aka yi hutun ƙarshen zango. Da kanta ta nemi Hajiya Dije saboda ta samu a shiga tsakanin Rayyan da Laila, har ma da Bilal ɗin. Ba ta da nutsuwar bin ta wani waje ma. Ta ce ta je mata ne. Tashin farko 60,000 Ayya ta tura ma Hajiya Dije. Abin da bata sani ba shine wajen shekaru 4 kenan komai ya kwance a gidan Hajiya Dije. Tunda mai gidanta ya dawo da uwar gidan shi, ga yara da take da na sanin cusa musu.
Baƙin hali tun suna da ƙanƙantar su. Mazan kusan duk suna da sana'arsu ta kasuwanci da suke yi, amma ba sa bata kuɗi. Idan ta tambaya sai sun ci abin da za ta yi da su. Idan ta kama su siya mata ne su siya. Komai ta samu kamawa take yi ta karya wajen dillalai ta kai wa malamai. To yanzu ma tun da ya kamata tana mishi barbaɗe ya mata saki ɗaya, da ƙyar aka samu aka maida auren. Duk wani abu da zai fito daga ɓangaren ta ya daina ci balle ta samo kanshi. Gani take bokan uwar gidanta ne yafi wanda take. Shi yasa take ganin Ayya rashin godiyar Allah ne yake damunta. San matsalar ta ba matsala bace ba, kukan daɗi take yi. Ta ga Lailar da Ayya take ta ɗaga hankalinta a kai. Yarinya ce mai kyawun gaske. Yarinyar da gari banza duk kyan Rayyan ɗin shi ma sai yayi da gaske ya samo mai kyan Laila. Mijinta abin da duk take so shi yake so. Kafa kafa yake da ɓacin ranta ba tare da wani aikin malami ko boka ba. Amma kullum bata rasa abin mita ba. Shi yasa ta samu saniyar tatsa. Ranar da suka je wajen wani malami tare kuɗi aka tsula wa Ayya, idan sun tafi Hajiya Dije ta koma ta karɓa. Rabonta da zuwa ma Ayya wajen wani malami na ƙwarai tun wanda ya mata aiki akan Haris da tambayar duniya da ta yi wa Ayya akan zancen aikin, sai ta san dabarar da ta yi suka faɗa wata hira. Wataƙila ta ji tsoro ne ba ta yi amfani da maganin ba. Duk kuɗin da ta kashe a kai, tunda kwanaki ma da ta je gidan ta ga Haris ɗin ya shigo har ɓangaren Ayya yana gaishe da ita, har ma da ‘yar hira suka yi, yana shiga kicin ya zubo tuwo da ta yi. Ba za ta manta cewa Ayya Haris ɗin nan ne ba, saboda ita bata ga alamar lalacewa a tattare da shi ko ɗaya ba. Miƙewa Ayya ta yi tana amsa mata da shi ne, bari in ɗauko miki leshin da nake magana. Murmushi Hajiya Dije kawai ta yi. Ta san dan kar ta tayar mata da zancen Haris ne, wannan kuma duk matsalar Ayya ɗin ne a ganinta. Yanzu dai a sama ta sami saniyar tatsa. Daman wajen a wajen bin 'yan tsibbu suke tafiya ita ma. Dukkan mijin da take tunanin an janye hankalin shi daga kai ne. Ayya kuwa ranar wata zuciya aka kawo mata an yayyanka ta turbuɗe da magani aka ce ta wanke ta zuba a ruwa a bakin ƙofar ɗakin su Rayyan. Sai ta yi ajiyar zuciya ta mishi girki da ita duk idan ya zo. Daga shi har Bilal ɗin a tabbatar sun ci, to zai zama kamar ta ƙwato musu tasu zuciyar ce da Laila ta lashe. Da fari maganin ya yi mata kama da ararraɓi saboda kalar shi. Kamar ta ɗanɗana da wanke shi sai ta yi saurin kawar da tunanin da karanta. Duk irin wannan wasuwasi kan ɓata aiki wani lokaci. Yadda aka ce ta yi haka ta yi. Zuciyar ta kulle a leda ta saka a firij. Take ta ajiyar ta tunda su Rayyan ɗin sun ƙi zuwa. Sai a satin da ta yi waya da Bilal ya sanar mata ranar zuwan su, kuskus ta dafa musu da ya sha hanta da zuciyar da kuma kayan haɗi. Ranar tas suka cinye shi da Bilal. Dan ma Bilal ya tsaya tsince albasar da take ciki. Duk da aka ta ƙi samun nutsuwa, rabin rayuwarta tun zuwansu jikin windo take yin ta. Ko baccin rana ta daina samu tana rintsawa. Don ko ta kwanta sai ta ji kamar an gifta. Da sauri take durowa daga kan kujera ta leƙa ta ga ko Laila ce. Ga Rayyan ɗin da ta ɗan fara gane kanshi kafin ya yi tafiya ya ƙara hargitse mata. Ko sai ɗaya bai tako ɗakin ta ba. Ita ma da ta je ta same shi a ɓangaren su, kanshi a ƙasa suka gaisa. Surutun duniya da ta yi bai ce mata uffam ba. Haka ta fito cikin ƙunar rai, Bilal ne ma ya bi bayanta yana lallashinta. Ayya, kin san halin shi ai, kuma ba ma ya jin daɗi kwana biyu tun da muka dawo. Ni ma shiru-shirun ake ta yi min. Ya ƙara shaida murmushi. Ranta na suya ta ce don uban shi, don baya jin daɗi sai in ta magana yana ji ya ɗagowa, balle in yi tunanin zai tanka. Har yaushe zai san ina da muhimmanci mai girma a rayuwar shi Bilal? A ce ya fi ƙarfin ya taso ya zo ya gaishe da ni ko da sau ɗaya ne a rana, shikenan. Ta ƙarashe muryarta na karyewa cikin yanayin da ya sa Bilal faɗin, don Allah ki yi haƙuri zai gyara ai. Kai ta jinjina da ƙyar ta iya cewa Allah ya shirya. Nan Bilal ya zauna yana ta mata labari har sai da ya ga ta warware tukunna ya tafi. Shi yasa ta yi kewar shi matuƙa a watannin da bai zo ba. Duk wata hanya da zai bi ya rage mata damuwa ya sani, ya fi kowa fahimtar ta. Akwai halayyarta da ko Abu bai san yadda zai yi da su ba, amma Bilal ya sani. Za ta iya cewa idan ɗa na zama amini, to Bilal ne amininta. Duk wata damuwarta ko ta waya idan ta kira shi ta kai ƙara Abu da Mami, sai ya lallaɓa ya ba ta haƙuri, sai ya nuna mata yadda yake goyon bayanta cikin dabarar shi. Neman malamanta ne kawai abu ɗaya da Bilal bai sani ba, abu ɗaya da ba za ta iya raɓawa da shi ba saboda ba ta so ya mata wani kallo na daban. Mami kuwa tunda suka dawo sai ta tsinci kanta da bin Laila da ido a duk al'amuranta. Tun kafin tafiyar su Wayewar da yarinyar ta ya wuce shekarunta, amma yanzu sai take ganin wata irin wayewa ta ban mamaki ta ƙara shigarta, kamar idanuwanta sun ƙara buɗewa. Bakinta bai daina bin Laila da addu'a ba ko a zaune take, musamman da take makaranta, sai dai ta yawan tsintar kanta da faɗuwar gaba na rashin dalili, kuma ta duk akan damuwar Laila ne da ta saka a ranta. Sai ta kira ta sau nawa a rana, a duk ƙarshen wayar tana jaddada mata, don Allah ki kula Laila, ke mace ce, ki yi ƙoƙarin kare martabarki a duk al'amuranki, ba lallai sai a shigarki ba, martabarki na tare da abin da harshenki zai furta, tana kuma tare da mu'amalarki da mutane, musamman maza. Ki kula, ki rufa min asiri, ki rufa kanki asiri. Takan amsa da insha Allah. Wani lokacin kuma takan yi shirin da yake ƙarawa Mami damuwa. Sai ta ji kamar ko Laila na yin wani abu da bai kamata ba, shi yasa ta yi shiru tana jinjina kalamanta na ranar. A lokuta irin wannan da ta sauke wayar take faɗin, Allah ka taimake ni, Allah ka bani ikon sauke amanar da na ɗauka. Amma zuciyarta na rawa sosai. Jiya cikin dare ta farka, sabonta ne idan ta farka ta ji ba kishi ba ne ko wani matsi na fitsari da makamancin shi ya tashe ta, to fa sai ta yi ƙoƙarin yin sallah ko da raka'a biyu ce ta yi addu'a. Takan ji kamar akwai dalilin da yasa Allah ya dawo mata da ruhinta a daidai lokacin. Wataƙila wani abu ne zai same ta ko ahalinta, shi yasa Allah ya bata damar sake ƙaddara ta hanyar addu'a. Jiya har ta ninke dardumarta, sai dai tana son ta duba Laila. Wajen ƙarfe 2:30 tana kama ƙofarta da take kullewa a kwanakin nan, sai ta yi nasarar jin ta a buɗe. Turawa ta ga Laila ta kifa wayarta da saurin gaske. Kwan fitilar ɗakin ta kunna, haske na gaurayewa da yake akwai wutar lantarki. Laila ta kira tana ƙarewa Laila da ke zare mata idanuwa da ta ga sun sake launi da alamar baccin da yake cin su da kuma wani abu daban da ba za ta ce ko menene ba. Ƙarfe nawa yanzu? Baki sallah ba, baki komai ba, don ubanki kin zauna danna waya? Mami ta ƙara shi a faɗace. Wayar nan tana ci mata tuwo a ƙwarya. Daman da rana sanda za ta ci abinci duk sai da ta amshe a hannunta da na Jabir tukunna suka mai da hankali suna cinye abinci suka sake ɗaukar wayoyin. Yau dai a tsorace Laila take kallon ta. Ko kaɗan bata san cewa bata kulle ɗakin ba. Kamar sanda ta ɗauko ruwa ne wajen ƙarfe 12. Hankalinta na kan labarin da take karantawa. Shaf ta manta da ta kulle ɗakin, hankalinta a tashe yake da yanayin labarin. Ta fita daga group ɗin, idan an aiko wani mai zafi ne sai Nana ta yi mata kwafi ta tura mata. Maƙoshinta da kamar an zuba ƙasa saboda yadda take fitar da numfashi ya sa ta tashi ta ɗauko ruwa. Ashe bata kulle ƙofa ba, har zazzaɓi take ji na rashin dalili kafin Mami ta shigo mata ɗaki babu tsammani. Zuciyarta har cikin bakinta take ji saboda yadda ta tsorata. Idan Mami ta ga abin da take karantawa kashinta ya bushe, ita da waya har abada. A jikinta take jin haka. Ba ni wayar ki kwanta don ubanki, mara hankali kawai. Wani irin bugawa zuciyar Laila ta yi, muryar tana rawa ta ce, don Allah Mami ki yi haƙuri. Wallahi caji zan saka in kwanta yanzu dama. Laila ta ƙarashe maganar tana ɗauko wayar daga ƙarƙashin cinyarta. Hannuwanta rawa suke sanda ta fita daga WhatsApp. Tsabar rashin hankali baki ɗaya wayar ta kashe, ta janyo cajar da take maƙale a bango ta saka wayar ta ɗora kan durowar gefen gadon. Tana jin idanuwan Mami a kanta. Akan wannan raba daren na kusa haramta miki wayar nan gabaki ɗaya. Ta ya ba za ki fama da ciwon kai ba? Kullum ba za ki samu kanki hutu ba. Ita dai Laila kwanciya ta gyara tana jan bargo ta lulluɓe har wuya. Zuciyarta banda buga babu abin da take yi. Duk faɗin Mami ba komai yake ƙara sa kunnuwanta ba. Yanda ba za ta sake kuskuren barin ƙofa a buɗe ba take tunani. Har Mami ta kashe mata ƙwan ɗakin tana ficewa haɗi da ja mata ƙofa. Wucewa ɗakin ta Mami ta yi, amma har yau abin ya yi mata tsaye a rai. Tana tunanin ko Laila ta fara kule-kulen samarin da suke riƙe ta da hira har cikin dare haka. Duk da tana tunanin akwai wani abu da yake wanzuwa a tsakanin Laila da Rayya da su kansu ba su fahimta ba har yanzu. Tsoro ne fal a ranta saboda a lokaci irin wannan ba yara mata ba ne matsalar, su daman masu rauni ne, maza ya kamata iyaye su tsawatarwa. Allah ya sani saboda Laila take ƙoƙarin bin diddigi akan su Haris. Ta san shi ba shi da matsala, budurwar shi guda ɗaya 'yar gidan Yaya Ayuba ce kuma ta san baya kule-kule. Jabir ne damuwarta, kullum cikin mishi nasiha yake. Idan wasu yake yaudara zai iya dawowa kan Laila. Dan Allah Jabir ka kula, kaga kana da ƙanwa, ka taya ta kare martabarta wajen mutunta yaran wasu, kar ka cutar da 'yar kowa. Dariya yakan yi sosai. Malama Mami.
Yakan faɗi yana dariya. Har sai ta zage shi ko ya ga tana shirin ɗaukar wani abin da ta kwaɗa mishi tukunna yake tashi ya gudu daga ɗakin yana mata dariya. Ta san ba za ta raba Laila da samari ba, ko don yadda take da kyau, don ta hana ta raba dare tana hira da abin da za su faɗi idan na banza ne, har da rana ma sai su faɗe shi. Tana hana danna wayar dare ne don ta kwanta ta samu wadataccen bacci, saboda yadda take yawan mitar ciwon kai. Sosai mami na ganin wautar masu yankewa yaran da za su gani tsakiyar dare suna chatting hukunci mara kyau. Ba lallai maganganun banza suke yi ba, maganar banza ba ta buƙatar lokaci. Zai iya yiwuwa hira suke ta yau da kullum da abokansu, kamar yadda kake zama ka yi hira sosai da naka abokan, ko idan ka yi baƙi hira ta yi muku daɗi sai a raba dare ana zantawa. Zai iya zama na bacci ne ya ƙaurace wa idanuwansu. Zamani da ya musu sabo da waya yasa suka ɗauka suka shiga don duba tsofaffin saƙonni su rage kewa. Wataƙila ɗalibai ne mabambanta. Akwai munafunci da son kai a yankewa hukunci cewar maganar banza yaran suke yi da tsakar dare. Saboda kai me kake yi kenan? Me ya kai ka shiga manhajar da tsakar dare? Me ya kai ka bincikowa ka ga ko suna online ko ba sa nan gulma? Addu'a mami ta yi sosai don ta sama wa kanta nutsuwa. Da yake tun dawowar Laila ba ta barin ta yin wani aiki, ita take yin su girki da gyaran gida tunda ba ta da ƙiuya. Magariba da aka kira ya sa mami kiran sunan Allah tana miƙewa don ta je ta gabatar da sallah. Tsaye yake a bakin ƙofar ɗakin su ya dawo sallar isha. Wayar shi yake duba yana ganin saƙonnin MTN da suke ta cire mishi kuɗi na rashin dalili, har da su wani caller tone da bai san sanda yayi subscribing ba. Ƙaramin tsaki ya ja, saƙonnin ma duk sun taru sun cika mishi waya. Ba buɗewa ya cika yi ba, ya goge duk na MTN ɗin, ya shiga na bankin shi ma yana gogewa. Na Laila ya shigo, akwai wanda ma bai buɗe shi ba. Ashe shi fa waya sam bata dame shi ba, balle kuma tunda suka dawo gida in banda Laila babu wanda ya kira da wayar. Sai fa Bilal da idan ya fita yana son ya gaya mishi wani abin ya kira shi. Ya ƙara yawan ƙwayoyin da yake sha saboda ya daina samun bacci kwata-kwata. Na ranan ma wahala yake mishi. Haushin komai da kowa yake ji, bai son yin magana, kuma baya so a yi mishi. Surutu na ƙara mishi hayaniya cikin kanshi sosai da sosai. Ya fi buƙatar shiru akan komai yanzu. Sam bai ji takun tafiyar ta ba, sai hannuwanta da ta saƙala cikin nashi tana faɗin "Hamma." Dan bata gan shi ba duk yinin rana. Ta gan shi bai dai kula ta ba. Inda ma take bai kalla ba tunda suka dawo ya ƙara zama shiru-shiru. "Ka ki faɗa min abin da yake damun ka ko?" Ta furta da wani irin sanyin murya saboda ta tabbatar akwai abin da yake damun shi. Rayyan na jin ta a wajaje fiye da jikin shi, musamman da ta ƙara riƙo hannun shi tana ɗora kanta a damtsen hannun shi. Bai hana ta ba, bai kuma daina duba saƙonnin da yake dubawa ba. Surutu take yi amma tare da a jikin shi. Haka yake ji shirin da yake ɗan buƙata a cikin kanshi, kamar kar ta raba jikin shi da nata. Kamar ta zagaya duka hannayenta ta bayan shi ta riƙe shi, dama haka yake ji. Hamma Laila ta kira tana ji kamar ta mayar da shi cikinta saboda wani irin yanayi da take ji. Da gaske tana son shi, tana ƙaunar shi da dukkan zuciyarta. A kwanakin nan tana hasaso rayuwa kala-kala a tare da shi. Wayar da yake dannawa, yadda ta yi laf a jikin shi da yanayin sunan shi da ta kira sun sa ya daina gane abin da yake karantawa. Su duka biyun suna wata duniya ne ta daban, har sai da suka ji muryar Mami da ta ce "Laila" cikin wani irin tashin hankali. Daidai lokacin da Laila ta ɗaɗɗaga kafaɗarta tana son sumbatar gefen fuskar Rayyan saboda yadda wata irin soyayyar shi take nukurkusar ta. Mami kuwa jikinta babu inda baya rawa. Laila ɗin ta fito ta kira don ta bata lambar Haris ta Etisalat. Wayar take kira ta ƙi shiga. Ta tsammace ta wajen ɓangaren su Rayyan ɗin dama, amma ba a jikin shi maƙale ba. A cikin wannan mummunan yanayin da ya sa numfashinta har tsatsayawa yake yi, ga ƙafafuwanta da ta ji suna barazanar kasa ɗaukar ta. Tunda ta ga ta shiga aji biyu a sakandare, ta zaunar da ita tana ƙara jaddada mata yanda babu halaccin wannan riƙe-riƙen a tsakaninta da duk mazan gidan. Har misali ta yi mata da su Ruƙayya da yanda ko su ba sa riƙe hannun Rayyan. Sosai ta tsawatar mata saboda ta ganta da Rayyan ɗin ya zo neman ta ta riƙe mishi hannu. Ta ɗauka tun a lokacin ta bari, tunda a gabanta Rayyan ɗin ya fisge hannun shi har duka ya kai mata. Sai Mami ta ji sanyi. Idan ita Laila ba ta da hankali, Rayyan yana da shi. Amma ko da Laila tana tunanin Rayyan ɗin yayanta ne, wanda riƙon da ta yi mishi ya wuce na 'yan uwantaka. Idan ba idanuwanta ba ne suka gane mata, kamar tsumba Laila take shirin mannawa Rayyan ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami ta faɗi tana nufar Laila da ta raba jikinta daga na Rayyan da bayyanannen tsoro a cikin idanuwanta. Mami ta furta, murya tana fitowa a sarƙe. Mami na ƙarasa wani mari ta ɗauke Laila da shi, tana kai mata dukan da Rayyan ya je har tsakiyar zuciyar shi. Lokaci ɗaya kanshi ya sara yana ɗaukar ciwo. Bai daina motsawa daga inda yake ba. Idanuwan shi na kafe kan wayar da hankalin shi baya kai. Ashe ba ku da hankali? Cewar Mami da wani irin firgici mara misaltuwa. Tana ƙara kai wa Laila da take zubar da hawaye duka, tana damƙo hannunta. Rayyan da yake tsaye Mami take kallo. Idan ita ba ta da hankali, kai baka da shi, baka san haramcin da yake cikin abin da kuke aikatawa ba ko? Wallahi da abun ku zan haɗa ku, ba zan iya ba, ba za ku ja min magana ba. Mami ta ƙarasa tana fisgar Laila zuwa ɓangaren Abu. Sai turjewa take saboda tsoron da yake cike da zuciyarta. Rayyan ba zai ce ga abin da yake ji ba, amma jikin shi har ɓari yake da ya kare Laila daga dukan Mami ɗin. Sosai zuciyar shi take jin ciwon dukan da ta yi mata. Bai ce abin da ta gani mai kyau ba ne ba, har Bilal ya faɗa mishi ya daina bai ji ba. Ba laifin Laila ba ne, shine da ya barta. Ya so ya buɗe baki yau ya gaya wa Mami haka, amma bai san ta inda zai fara ba, shi yasa ya yi shiru. Ya kasa barin wajen, yana nan tsaye har lokacin ya ga Abu ya yo wajen, Mami na biye da shi. Sai Laila take biye da Mami ɗin tana kukan da yake shigar mishi rai. Yau ya san baya son hannun kowa ya taɓa jikin Laila, baya son kowa ya zama dalilin kukanta idan ba shi ba. Ita yake kallo har suka ƙaraso wajen da Abu yana kiran Rayyan, saboda shi ma zuciyar shi bugawa take. Ya zauna kenan. Mami ta shigo riƙe da Laila tana faɗin, don Allah ka yi musu magana ko za su ji ka, ka yi musu magana kafin su ja mana magana. Yanayin muryarta da yake cike da tsoro da karaya ya sa Abu tambayar, suwa lafiya? Me yake faruwa ne Maryama? Laila, me ya faru? Ya ƙarashe maganar yana miƙewa. Laila take kuka, Abu take kallo. Don Allah Abu ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, ba za mu ƙara ba. Saboda yau ne karo na farko da tsoro matsananci ya cika mata zuciya haka. Ƙaunar da take wa Abu mai girma ce, ba ta so ya fushi da ita. Wai me ya faru? Abu ya sake tambaya don zuciyar shi dokawa take. Mami da ƙyar ta iya faɗin, rungume na gansu ita da Rayyan. Maganganu na fito mata da wani irin nauyi da tashin hankali. Wani irin sarawa Abu ya ji kanshi yayi kafin maganganun Mami su zauna mishi. Ma'anarsu da tashin hankalinsu ya zauna mishi yana wujijjika duk wani zaman lafiya da yake tare da shi. Marainiya amanar da suka ɗauko shi da Mami. Ai bai san ƙafafuwan shi sun taka ba sai da ya ji shi a waje. Kanshi tsaye ɓangaren su Rayyan ɗin. Ya nufa yana kuwa hango shi tsaye. Suna ƙarasawa hannun shi Abu ya ɗaga yana sakawa Rayyan ɗin. Limshe idanuwa yayi saboda a karo na farko yau yayi tunanin hannun Abu zai sauka a jikin shi. Bai buɗe idanuwan shi ba sai da ji ya kama hannun shi. Lokacin da Ayya ta zo wajen, saboda Huda ta je ta faɗa mata ta ga Mami can tana dukan Laila, yanzu ta gansu wajen ɗakin Rayyan ɗin, kuma ta ga Rayyan a tsaye a wajen. Shi yasa Ayya ta taso ta fito a bazame. Kana Abu riƙe da hannun Rayyan ya sa ta faɗin, lafiya? Me ya faru? Tana sauke idanuwanta akan Mami da Laila da ta ƙara ɓoyewa bayan Mami, tana tsiyayar hawaye saboda kallon da Ayya ta watsa mata. Me ya faru wai? Mami ce ta kalli Ayya tana amsawa da, me yasa ba za ki tambayi ɗanki ba? A faɗace Ayya ta kalle ta. Uwar me zan tambaye shi? Maryama kin ga ki kiyaye ni. Sun kwana biyu ba su shiga harkar juna ba, tunda Mami ba biya mata take yi ba. Amma yau ran ɓace yake matuƙa. Abinda duk Ayya take ji ita ma daidai take da ita. Idan ban kiyaye ki ba me zai faru? Maimuna ki faɗa min abin da zai faru yau idan ban kiyaye ki ba. Kuma wallahi ki ja ma ɗanki kunne ya kiyaye min yarinya domin amana ce a wajena. Da tashin hankali Ayya take kallon Mami jin maganganunta. Ta buɗe baki Abu ya kalli su biyun. Maryama ki wuce ki koma ciki. Akwai wani yanayi a muryar shi da ya Mami juyawa. Laila za ta bi bayan ta Abu ya ce ke ki tsaya. Sosai Ayya ta kalli Abu. Amadi ba wani irin kallo ya mata. Ke ma ki wuce Maimuna. Bata taɓa ganin shi a yanayin da take gani shi ba yanzu. Shi yasa ta kama hanya tana wucewa cike da son sanin abin da ya faru. Sai da ta bar wajen sannan Abu ya kalli Laila take tsiyayar da hawaye. Kar in sake ji, kar kuma in sake gani. Saboda yana ganin da na sanin da yake shimfiɗe a fuskarta. Ga kuma tsoro da ko nasiha ko faɗa zai mata babu wanda za ta fahimta a halin da take ciki.
Kai kawai take ɗaga mishi tana share hawayenta da bayan hannu. Ganin ya ja Rayyan za su wuce ya sa ta faɗi, "Don Allah Abu, kar ka dake shi, bai yi komai ba. Bai yi komai ba shi." Numfashi Abu ya fitar da kalamanta yana girgiza kai sau kawai saboda bai san ta inda zai ɗauke su ya ajiye ba. Ɗakin su Rayyan ɗin ya ja shi saboda gani yake kafin su koma ɓangaren shi kalaman da yake ta haɗawa sun ɓace mishi. Gefen gado ya ja Rayyan da bai Musa ba ya zauna. Tsugunnar da ya ga Abu ya sa shi jin wani iri abu ya tsirra mishi har kai. Ga wajen da Abu ya riƙe mishi hannu kamar an ƙona shi yake ji. Yake ji raɗaɗin wajen yake mishi ba fitar hankali ba. Rayyan, Abu ya kira, zuciyar shi na wani irin ciwo. Yau so yake ji matsalar yaron shi, amma ya ƙi yarda su haɗa ido. Baki ɗaya iskar ɗakin ta yi wa Rayyan kaɗan. Rayyan, dan Allah yau ka kalli idanuwana ka faɗa min matsalarka. Ina son in sani. Idan da yadda zan taimaka maka zan yi. Wallahi zan yi komai in taimaka maka. Amma hakan ba zai yiwu ba, kai min magana. Kan shi Rayyan ya ƙara sunkuyarwa ƙasa. Ƙirjin shi kamar zai kama da wuta saboda iskar da bata kai mishi inda ya kamata ba. Bai son magana da Abu, baya son ganin shi, baya son jin muryar shi duka. Ya san yana cikin jerin mutanen da ya kamata a ce yana jin kusanci da su. Ya kamata a ce yana son su. Ka yi min magana, Abu ya sake faɗi. Ya kai minti kusan 10 a tsugunne yana so ko idanuwan Rayyan ɗin ya saka cikin nashi, amma hakan ya gagara. Numfashi Abu ya sauke, ƙirjin shi na mishi zafi. Idan son ta kake ka faɗa min, ita ma zan tambaye ta sai in muku aure. Sai lokacin Rayyan ɗin ya ɗago yana saka idanuwan shi cikin na Abu. Kana son ta? Bai san dalilin shi na girgizawa Abu kai ba. Shi bai san me yasa kowa yake tsallaken yanke mishi hukunci haka ba akan Laila. Bai san me yasa ba za su bar shi ya ɗora sunan akan alaƙar da ke tsakanin su ba. Amma yanzu da Abu ya tambaye shi sai yake ganin kamar a cikin idanuwan shi yana son amsar ta kasance eh. Dalilin da ya ji ya ɗauki Laila ya jefa a can wani waje a bayan zuciyar shi. Yanayin da bai san ya zai tsaida faruwar shi ba. Numfashi Abu ya sauke. Amana ce ita ɗin a wajena. Roƙonka nake ka rufa min asiri. Idan ba taya ni kare martabarta ba, kar ka taɓa ta. Don Allah Rayyan, a karo na farko ka yi abin da na ce, ba don ina so ba sai dan shi ne daidai. Shiru Rayyan ya yana ƙara sadda kanshi ƙasa. Da ƙyar Abu ya iya miƙewa, har jiri yake ji, yana ɗaukar kanshi, yana dukar da kanshi sanda ya kai bakin ƙofa saboda kanshi da yake sarawa. Har lokacin jin shi yake kamar yana yawo a duniyar mafarki. Jin shi yake yana yawo kamar a duniyar mafarki. So masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.